Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiya kashi na 21.
Wata irin kururuwa Kursiya ta fasa mai matuƙar ƙarfi, sai kallo ya dawo kanta, ana ganin yadda take ƙoƙarin cire ankwar da ke hannunta. Da ƙarfi ta buga hannuwan da duka biyun da ke haɗe a jikin wani gini, sai ga jini yana zirara. Cikin wata irin murya maɗaukakiya ta ce, "Na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa ba ku isa ba. Ni Kursiya na fi ƙarfin ku rataye ni, na fi ƙarfin ku zartar da hukuncin kisa a kaina. Na gwammaci in kashe kaina da ku ɗin nan ku kashe ni. Idan har na bari ku rataye ni ba zan taɓa gafarta wa kaina ba, ba zan taɓa yafe wa gawata ba. Sannan kuma ku sani idan na kashe kaina ba na buƙatar ku sallace ni, na fi so ku bar gawar tawa a haka. In ya so ta addabe ku da wari, a ƙarshe ta fashe, daga haka har ta riɓe ta zama tsutsotsi." Da sauri suka yi kanta amma mai martaba ya dakatar da su. A ganin shi Kursiya kawai dai ta faɗa ne, a ganin shi san ba za ta iya kashe kanta ba. Sai dai ya ga saɓanin haka, da ƙarfi ta hau buga kanta da gini, duk wanda ya nufe ta ta tunkuye shi da kai, sannan ta sake buga kan nata da gini, tamkar mahaukacin kare. Haka jini ya ringa malala daga kanta, bugawa ƙarshe ta buga fuskarta duka a gini, sai ga jini ta hanci da baki na zirarowa. Cikin azama mai martaba ya ce, "Ku yi maza ku riƙe ta mana, ko ku bari ta cika burinta." Dama abin da ya sa suka ƙyale ta saboda shi da kanshi ya ce su barta. Don haka mutum huɗu suka yi kanta suka rirriƙe ta. Ta riga ta fita hayyacin da ta galabaita sosai. "Ku riƙe ta sosai ku tafi a haka," mai martaba ya faɗa. Sosai yake mamakin Kursiya, shi kama yanzu tunani ma yake ita ɗin ba mutum bace. A ganin shi wata halitta ce da aka yanko daga jikin shedan. Daga nan suka rinka ya can bayan masarauta. Rabon da a yanke hukuncin rataye wani tun kafin Sarki Sani ya hau karagar mulki. Don haka yau gashi ya yanke wannan hukuncin kuma ga tsohuwar matar shi. A jikin wani katon ice ne maratan yake. Sun matsa kusa da icen ana neman dora ta bisa dogon teburin. Duk sun sakankance ai Kursiya ba ta da wani ƙarfi a yanzu. Basu an karɓa ta kubce musu da ƙarfi ta ƙarasa buga kanta a jikin katon icen. A take ta zube a wurin, bakin ta cike da jini tana faɗin, "Ku tabbata babu wanda ya sallace ni idan na mutu, na san makoma ta wuta ce, kuma babu nadama a tattare da ni. Ku bari in ƙarasa mutuwa da kaina kar ku." Bata iya ƙarasa maganar ba ta hau fusge-fusge. Cikakken minti 5 ba ta bare yayi halinsa. Sauki a ce zuciya da ta yi na ƙarshe ne ya tabbatar masa da mutuwarta. Banda salati da ambatan sunan Allah babu abin da ke tashi a wurin. Suka ƙara jin tsoron Allah tare da fatan nisanta daga hali irin na Kursiya. Mai martaba duk da bai so yin kuka a gaban mutanen shi ba, dole yayi kwalla. Ba wai kwalla rashin Kursiya ba, kwalla ce mai tarin ma'anoni, kwalla tsoro da mamaki. Shikenan ai ta kashe kanta ranka ya daɗe, yanzu ya za a yi da ita? Sarki Sani ya ce, ba za a biye ta tada ba, babu yadda za mu bar gawarta ta dame mu da wari. Dole za a binne ta ko da haka ne ba tare da an sallace ta ba. Dan gaskiya ni dai ba zan iya sallar gawa wacce ta kashe kanta ba. Dukkanin mutanen wurin ma suka ce ba za su yi ba. Dan haka aka yanke hukuncin daga nan kawai a nufi makabarta da ita a binne. Ki daina kuka Hafsa, ko mai tsanani maganin shi Allah. A farko na haka kin yi dauriya, amma yanzu me yasa zaki bani kunya? Addu'a kawai zaki mata, Allah ya kai rahama kabarinta ya gafarta mata kurakuranta. Hafsa ta ƙara kukan da take yi ta ce, Halima ba wai kukan rashin umma nake ba, kawai ina tsoron makomarta ne. Cikin kwantar da hankali Halima ta ce, duk da haka dai ki mata addu'a. Hafsa ta jinjina kanta haɗe da tsagaitawa da kukan da take yi. Yau ko kifa yayi Hafsa. Haka ta cigaba da tausar zuciyar 'yar uwarta har sai da ta samu ta yi shiru. Salbiya ta kalli Indo ta ce, ni kan mutum ɗaya nake son ɗaukar hukunci a masarautar nan. Wallahi bana jin zan iya yafe mata abin da ta yi min, dole ta tafi ko ba ta so. Indo ta yi murmushi. Allah yana son mu yafiya Salbiya. Ki haƙuri ko ma wace ce, ko menene ta miki yafe mata. Ki haƙuri uwar fada, amma fa ba zan iya yafiyan nan ba. Ta bawa ta ci amana ta, ta ha'ince ni, ta sa na kunyata a bainar jama'a. A take ta zai nema Indo kaf abin da ta bawa ta mata, lokacin da har mai martaba ya kore su ita da yaranta. Uwar fada ta ya zan iya gafarta wa ta bawa? Dole ta shaki takaici kamar da ta shaka min. Ba zan tilasta ki sai kin haƙura ba, domin ko ta zalunce ki gaskiya. Amma ina mai miki albishir da cewa ita kanta yanzu ta tsorata tun ma san da kika dawo. Ba ma za ta gama tsorata ba sai na sa an fiddo ta daga masarautar nan, an mata rakiya ta tafi koma ina ne. A cikin wannan rana Salbiya ta sa aka kori ta bawa bayan tashar kukanta cike da dana sanin abin da san abin duniya ya jaza mata. Ganin komai nake tamka a mafarki ranka ya daɗe. Shi da gaske akwai ranar da wannan lokacin zai zo? Mai martaba Sarki Abdulrahman ya yi murmushi. Ai dukkan abin da aka gina shi bisa sharri ko mugunta, abin baya taɓa tabbata, dole akwai ranar da zai karye. Ƙarya ba ta taɓa ɗorewa Abu Sufyanu. Yau gashi nan gaskiya ta yi halinta, Halima ta bayyana bayan shuɗaɗɗen lokacin da aka ɗauka kowa ya zaci tafi duniyarta. Ashe za ta dawo tsamo tsamo ta cigaba da rayuwa. Fulani Maryama ta amshe da cewa wannan gaskiya ne mai martaba, to yanzu me ya rage? Da fara'a fuskar sa ya ce, mu je kawai a ɗaura auren Yarima na da muradin zuciyarsa. Yarima Abu Sufyan ya sun koyar da kanshi ƙasa, kunya sosai ya ji, amma fa daɗi na mamaye a ƙasan zuciyar shi. Mun yi magana da sarkin Bilba ɗin, ranar sati idan Allah ya kai mu za mu je a ɗaura aure. Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi mai martaba. Amin ya Allah. Ita kuma Jidda wai gobe za su dawo da ita, ta ɗan ji sauƙi. Likitocin ƙwaƙwalwa sun duba matsalarta. Sai dai sun ce a kwakwalwarta akwai inda jini ya kwanta, sanadiyar buga kanta da ta yi da ƙarfi da ƙarfi, har jini ya tare cikin kwakwalwar. Sun mata CT scan, da an ce ma sai an mata aiki an kwashe jinin, to kuma sai suka ce bai kai yawan da dole sai an yi aiki ba. Sannan a hankali idan tana shan magani zai tsotse, sai dai kuma abin zai iya rinka kaɗo mata lokaci zuwa lokaci. Fulani Maryama ta gyaɗa kai, To Allah ya bata lafiya da dukkanin musulmi. Shi ma kuma Yarima Bukar gaskiya sai an ja mishi kunne game da Hafsar Bilba. Na daɗe jin labarin gasa mata a yadda yake. Idan har ba zai iya riƙe masa ɗiya da gaskiya ba, ware ya sauƙi mata ta huta. Cikin takeici mai martaba ya ce, za mu yi magana da shi. Kuma zan sa ya jama wannan fitsararriyar uwa nan kunne. Matuƙar bata bar shaƙiyanci ba zai sauƙe mata.
A ranar Asabar da sassafe sarkin Ubaisa da tawagar shi suka rankayo zuwa Bilba. Da misalin ƙarfe 11 na safe suka iso masarautar. Sun samu tarba ta musamman domin ko abin ya haɗe ne da gagarumar walimar da mai martaba ya shirya na farin cikin dawowa ahalin shi. Gimbiya Sa'adiya na ɗaki sai faman shirya ta ake yi, musamman aka ɗauko mai kwalliya da gyaran jiki ta zo. Da taimakon Hafsa aka shirya ta ta fito gwanin sha'awa, sai bida da gamshi take yi. Da murmushi a fuskar Hafsa ta ce, "Amarya, kin ga wani irin kyau da kika yi kuwa? Gaskiya Yarima ya dace mata." Halima ta rufe fuskar ta alamun jin kunya. To yi maza ki goge kwalliyar garin shegen jin kunyan kinan. Kowa fa ya san kina son mijinki, to kunya na me? Idan maza ki ji kunya wasu ai bai kamata ki ji tawa ba. Ni da muka taso kusan a tare. Yaya Hafsa kenan, kina mantawa da halina wani lokacin. Kin manta kara da kawaici na ko? Murmushi Hafsa ta yi, ta ce ban manta ba Halima. Amma a wannan lokacin bai kamata ki ji kunya ta ba. Lokacin da zaki daga hannunki sama ki gode wa Allah ne, ya cika miki burinki. Da gaskiya cikin raina wani irin daɗi nake ji mara misaltuwa. Da dukkanin zuciyata nake ƙauna aurenku da Yarima Abu Sufyan. Kun yi wani irin dacewa da ban sanya zan kwatanta miki ba. Gimbiya Sa'adiya bata san abin da za ta ce ba, sai ta rungumi yar uwarta cike da ƙaunarta. Jin komai take tamka a mafarki. Suna cikin haka suka ji sanarwar ɗaurin auren. Indo da Salbiya suka shigo ɗakin, dukkanin sun sha ado da suturu masu tsada sosai. Cikin fara'a Salbiya ta riƙe ma Gimbiya Sa'adiya hannu ta ce, "Kin ga wani irin kyau da kika yi kuwa? Gaskiya kin burge ni sosai. Hafsa kun fiddo min ya sosai ba ma kaɗan ba." Hafsa ta murmusa. Goggoji daga ita ne fasarin kyawun, kin san abinka da kyakkyawan mutum. Sai dai shi ya taimaki kwalliya ba wai kwalliya ce za ta taimake shi ba. Dariya ce ta biyo bayan magana Hafsa. Indo in banda murmushi babu abin da take yi. A ƙasar ruhin ta kuwa tare rabuwa da ɗiyar ta ayo kawai take yi. Bata zauna da ita bare su yi shaƙuwa uwa da ‘ya. Kuma gashi bayan ɗan lokaci kaɗan da suka haɗa aure zai raba su. A take ta ji idanta na neman kawo ruwa, ta gaggauta dakatar da su tun ba a gane mata ba. Har an ɗaura, kin tashi daga Miss kin koma Mrs. Anwar ya faɗa a daidai shigowar shi. Congratulations sister, ina fatan kin shiga kenan. Allah ya datar da ke dukkanin farin ciki da jin daɗin aure. Gaskiya kin yi dacen miji, kusan duk halayen ku ɗaya, kun dace da juna sosai. Sosai ma kuwa Anwar, Yarima Abu Sufyan ya tara dukkanin wani abu da za a so cikakken namiji ya mallaka. Ina masa fatan alkhairi. Hafsa ce ta yi wannan maganar, tana tana yadda ta kaunace shi ta kaunaci auren shi. Da sila haka har kaddara auren Yarima Bukar ta faɗo mata. Sai dai fa yanzu ta riga ta yaki ce ƙaunar shi, ta mallaka wa ƴar uwarta rabin jikinta. Sanarwa suka ji cewa amarya da ƴar rakiyarta su zama cikin shiri, da misalin ƙarfe 3 na rana ƴan ɗaurin aure za su juya tare da ita. Ido Gimbiya Sadiya ta fiddo waje, ta kalli Indo da mamaki ta ce, "Mama, yau kuma?" Indo da tun sanda ta shigo tsabar kara da kawaici bata ta haɗa ido da Halimatu ba, ta ɗaga mata kai. Ɗazu da safe ne mai martaba ya canza shawara. Da ya ce sai nan da sati 2 zaki tare ne saboda abin ya zo babu shiri. To kuma bai ka fa'idan hakan ba shi yasa ya canza shawara. Suka yi magana da sarkin Ubais tun kafin masu taso. Aka shirya komai a can yau ɗin nan za a tafi da ke. Kuka Halimatu ta fashe da shi cike da shagwaba ta ce, "Lalle ma, amma amma bai kyauta min ba mama. Komai fa ba mu haɗa ba. Ni dai dan Allah ki roƙan mini shi yayi haƙuri. Na yadda ma in yi sati guda kawai." Salbiya ta ɗago mata fuska haɗe da share mata kukan da take yi ta ce, "Kar ki wani damu ɗiyata. Dukan komai naki za a iya haɗa su a cikin mintuna 30, ai ba wani abu ne mai wahala ba. Wannan hawayen naki ne bana son gani. Ki daina idan ba so yake nema in yi ba." Halimat ta yi shiru da kukan da take yi, amma fa bata daina hawaye ba. Ki je ki nafila raka'a biyu, ki gode wa Allah da ya nuna miki wannan ranar. Ki yi addu'a ta zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Ni kuma yanzu nan zan saka a haɗa miki komai. Kar ki dami kin ji diyata, dan Allah ki daina asarar hawayenki. Da Indo da duk wanda ke wurin sai suka ji ƙaunar Salbiya ta daɗa shigar su, tana son faranta wa kowa har cikin zuciyarta. Haka zalika tana ɗaukar ɗan wani tamkan nata, musamman kuma Sadiya da ta ga yadda mahaifiyarta take kararta. Tun 2:30 mai martaba ya fara gargaɗar su, dan shi gam ya tsana a saba lokaci. Sanin hakan yasa suka gama kikimsa komai, ya zama na jiran lokaci kawai suke yi. Uku na cika aka fito da amarya, kamar yadda mai martaba ya mallaka ma Hafsa mota a lokacin aurenta da Yarima Bukar, haka yanzu ma ya mallaka ma Gimbiya Sadiya ta motar. Ira anaconda kalar siminti. A gaban mota aka kawo ta, Salbiya da kanta ta buɗe mata baya ta shiga, sannan ta wuce motar da ita kuma za ta shiga. Bata san cewa yana cikin motar ba, sai da kamshin turaren nashi da ta san shi da shi tun tsawon shekaru 15 bai sauya ba. Shine da kan mata hanci ba tare da ta sani ba, ba kuma tare da ta shirya ba ta ɗago kanta da rufin da yake a cikin alkyabba, ta kalle shi. Bata sani ba cewa shi ɗin ma ita yake kallo, sai suka haɗa idanuwa. A lokaci kaɗan suka nemi rasa nutsuwansu, wata irin soyayya ce suke ma junansu mara misaltuwa. Ta gaggauta sauke kanta saboda kunyar shi da ta ji. Ba su san sanda aka tada mota ba, duk daga musu hannun da al'umma ke ba ma su san ana yi ba. Sun yi nisa a shauƙin ƙaunar junansu. Hannun shi na gudu ke kusa da ita yasa ya riƙo nata na dama. A hankali yake wasa da yatsunta, yana ɗan murmurza su cike da bege da ƙauna. Ba ta yi ƙoƙarin ƙwacewa ba, sai dai ta kasa sake ɗago fuskarta saboda kunya. Marigayiya, ta ji ya faɗa cikin wata irin murya da bata san shi da ita ba. Sai ta ji wani irin yar tsiga jikinta ta tashi. Murmushi ta saki daga inda kan nata yake a duke. Gimbiya Sa'adiya amarya, ta sake ji ya furta ƙasa ƙasa.
Dama can haka yake, ba wai ga ita kaɗai ba, haka halinsa yake, ƙasa ƙasa yake magana. Na'am, ta faɗa ita ma can ciki. Kin ga al'amarin Allah ko? Ta ɗaga kai. Ina fatan kin yi wa Allah godiya da wannan al'amari nashi. Idan har kin yi din, zan so ki ɗago kanki ki kalle ni. Ki yi min murmushin nan da na daɗe ban gani ba, murmushin da na cire ran sake ganin sa har abada. Ta ɗan janye hula alkyabbar ta ba tare da ta ɗago kan nata ba. Ta saka mishi murmushin da ya silar lotsawa kumatunta. Kina nan da kinki gimbiya ta, babu abin da ya soya daga gare ki face kyau ma da kika ƙara. Ina ƙaunar ki sosai, ina matuƙar ƙaunar ki Gimbiya Sa'adiya. Kunya ba za ta bata ta mai mishi da martani ba. Sai dai ƙwayar idanunta da yake kallo sun tabbatar mishi da haka, ya ga ƙaunar shi sosai a cikin idanuwanta. Sai da dare bayan isha suka isa Ubaisu. Kai tsaye aka isa cikin masarautar Ubaisu, aka dushi ɓangaren da aka ƙawata na Yarima Abu Sufyan. Tun shigo wasu aka fara buga tambari, mawaka da makaɗa suka hawo aikin su. Wasu suka tsaya inda suke, wasu kuma suka bi bayan motar sai Yarima Abu Sufyan. Da gudu kuyan gubi suka nufi motar, gefen da Halimatu take suka nufa. Suka yi tsaye suna jiran izinin Yarima Abu Sufyan. Kafin fadawa su zo su buɗe mishi ƙofa har ya buɗe. Shi kan ba irin mutanen nan ba ne masu baƙin mulki. Gani ya buɗe tashi sa ɗaya daga cikin kuyangun ta buɗe ƙofa, cikin girmamawa ta rusuna ta ce, "Barkanki da isowa masarauta mai albarka. Muna miki lale marhaban da shigowa tsatsin sarki Abdurrahmanu. Takawar ki lafiya gimbiya diyar sarki jikan sarki, matar Yariman kirki." Ɗaya ta karɓe da sassan yana imtaccen kamshin ki ya tabbatar mana da maganar ki Gimbiya Sadiya. Hakika mun ji labarin kyawawan halin ki tun kafin ki iso. Muna miki fatan alkhairi, sannan muna fatan kin shigo da kafar dama. Tana kaiwa nan ɗaya ta ci gaba da magana. Da hannun Yarima Abu Sufyan ya dakatar da ita ya ce, ba ta son yawan magana sannan kuma ta gaji. A shiga da ita ciki a yi duk abin da ya dace. An gama ranka ya daɗe, shine abin da Binta ta faɗa bayan ta rasuna. Cikin jin daɗi Halimatu ta zuro kafar ta waje ta fito. Ta dan ɗago fuskarta saboda yadda alkibba ta rufe mata fuska ba za ta iya ganin hanya ba. Binta ta yi gaba, shi kuma daga baya. Sai kuma makaɗa suka raka su har bakin ƙofar shiga gidan. Sannan suka ci birki a nan suna ci gaba da kaɗe-kaɗensu. Babu abin da ba a zuba ba, komai na more rayuwa a cikin gidan. Komai na zamani ne tamkar ba gidan sarauta ba. Bedrooms guda uku ne, kowanne an ƙawata shi da gadon waje. Sai falo biyu, ɗayan babba ɗayan kuma matsakaici. Babban ya sha kujeru royal kalan maroon da gold, ɗayan kuma ƙirar Dubai kalar pink. Sai babban kicin mai cike da store wadatacce, shi ma an cika shi. Sannan daga baya akwai fili mai cike da kayan more rayuwa, ciki har da injinan motsa jiki. Bedroom mai kalar golden aka kai ta, bayan ta zauna a bakin gado Binta ta tsugunna har ƙasa ta ce, "Zan haɗa miki ruwan wanka ki gasa jikin kiran ki shi daɗi. Na san zaki buƙaci haka, kun kwaso gajiya." Kai kawai Sa'adiya ta ɗaga musu, ita kamar wani iri take ji, ganin komai take tamka a mafarki. Bayan Binta ta haɗa mata komai ta dawo ta faɗa mata, ta ce su fita kawai su jira ta a falo, za ta neme su idan tana buƙatar wani abu. Alkyabba ta fara cirewa, sannan ta duba kan wata durowa a kusa da toilet. Towels ne kala-kala, ta ɗauki ɗaya, ta cire kayan jikinta ta ɗaura towel ɗin sannan ta nufi wanka. Har da alwala ta fito. Bata wani san kan ɗakin ba bare ta nemi inda kayan bacci suke ta saka, sai kawai ta maida na jikinta. Ta duba kan miro, turaruka ne kala-kala da body sprays da roll on. Ta shafa turare akalla ya kai kala 12, sannan ta hau kan daddumar sallah ta shimfiɗe har da babban hijabi a kai. Bayan ta gama sallah, ta yi zaune akan dadduma tana tunanin duniya. Ta jima a haka shuru, ta ji duk ba daɗi sannan ta miƙe. Da hijabin a jikinta ta koma falo wurin su Binta ta zauna. Suna ganin da duk suka rasuna suna jinjina mata. Sannan ku fa, fatan na same ku lafiya. Ba su yi mamakin ganin rashin girman kai irin na Sadiya ba, domin kuwa sun san labarin ta tun ba yanzu ba. Sai dai abu ɗaya ne kawai yake ɗaure musu kai, wato yadda aka kawo Gimbiya Hafsa a baya, da kuma yadda ‘yar uwarta take, kowa dai da irin halinsa. Suna zaune suna mata hira bayan sun gama gabatar da kansu, su ne hadimanta. Sai ga Yarima Abu Sufyan ya shigo. Biye da shi Shahid ne riƙe da manyan ledoji, sai sakin fara'a suke yi. Sabin tana ganin shi suka miƙe, sai da safarin ke daɗe, ga wurin kwanan mu can gaba kaɗan. Idan kina da wata buƙata ko da yaushe ne ki buga ƙararrawar nan ta gefen gadonki. Insha Allah wata a cikin mu za ta zo, mu kwana lafiya. Da murmushi Halimatu ta ce, "To na gode sosai Bintu da Shatu, sai da safe." Yarima Abu Sufyan ya kalle ta da fara'a ya ce, "Ka ji ‘yar gayu har ta san mutanen gidan ma." Shahid ya dariya sosai. To tun da ka bata ita kaɗai ai dole su ne ƙawayen hirar tata. Ya dan bata fuska cikin wasa. Wato dai kana neman ka zuga ta wai na bata ita kaɗai ko? Babu komai. Zan rama wurin uwar gida. Gobe zan je in maka zuga ta hana ka abincin dare. Ita kanta Halimatu sai da ta yi dariya. Wurin zama suka nema, Yarima Abu Sufyan ya zauna a kusa da Gimbiya Sadiya. Shi kuma Shahid ya zauna ɗan nesa da su. Ya fara da sallama, ya yi manzon Allah salati sannan ya yi musu nasiha sosai, tare da fatan alkhairi sannan ya miƙe. Ni zan tafi, Allah ya ba ku zaman lafiya Yarima da Gimbiya. Ina fatan nan da watanni 9 cif mu dawo suna. Kunya Halima ta ji ta sadda kanta ƙasa. Yarima ko hannu ya ba Shahid suka gaisa sannan ya raka shi har bakin ƙofa. Ya ce da shi ya gaida iyali ya dawo. Hannu ya miƙa mata ta ɗora nata a ciki sannan ta miƙe tsaye. Shiga ciki ki jira ni in kawo miki abinci. Ba musu ko ta shige, dan ita kamar wani irin nauyin shi sosai take ji. Kicin ya shiga ya ɗauko plates guda biyu da cup biyu. Ya ɗauki ledojin da Shahidi ajiye sannan ya shiga ciki. Ledar farko gasasshiyar kaza ce kala biyu, da gashin inji kaza turawa, sai kuma kaza Hausa da aka mata gashin gargajiya an baɗe ta da yaji. Ya ɗora kowace a plate sai kuma natural drink, mixed fruit, ya zuba glass cup guda biyu. To ga abinci ranki shi daɗe, ki ci kafin mu yi sallah. Bana jin yunwa ranka ya daɗe. Tun haɗuwar shi da ita yau, sai yanzu magana ta mai tsayin haka ta shiga tsakaninsu. Sai ya kwaikwaye ta cikin dariya. Bana jin yunwa ranka ya daɗe.
Jibita ko ma kunya babu, wai bata jin yunwa. Tsakaninki da Allah duk yau me kika ci? Shiru tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Kin gani ba? Shi ya tabbatar min da babu abin da kika ci. Bari in baki da kaina to. Da kanshi ko ya hau bata, yana bata tana ci har suka koshi. Ya bata lemun ta sha, sannan shi ma ya sha nashi. Daga nan suka yi wa alwala, ya ja su nafila raka'a biyu. Bayan sun gama yi mata tambayoyi game da tsarki, dukkanin tambayar da zai mata sai ta bashi amsa. Ya jinjina mata sosai. Madalla da ke Gimbiya Sa'adiya, Allah ya miki albarka. Amin, ta faɗa ƙasa ƙasa. To sai kwanciya ko? Ta ɗaga mishi kai bayan ta miƙe. Kan gado ta nufa, shi kuma sai da ya sauya kaya ya saka jallabiya ya feshe da turare, sannan ya kashe wutar ɗakin. Kin gaji ko? Ya faɗa ƙasa ƙasa bayan ya riƙe hannunta a hankali yana wasa da yatsunta. Bata bashi amsa ba, ta yi shiru. Ya ce baki gaji ba kenan, masha Allah, haka nake so ai. Da sauri ta ce in fa yayi, wallahi a gajiye nake sosai. Dariya yi sosai ya ce zan cire miki gajiyar ne ai. A hankali wasan da yake da hannunta ya fara yin nisa, ya jawo ta jikin shi tam. Ya haɗa haƙƙirzinansa na gugan juna, yana jin bugun zuciyarta, ita ma tana jin nashi. A yau cike nake da farin ciki Halimatu, amma ban san yadda zan misalta ba. Wallahi ina tsananin ƙaunarki, ina son ki sosai. Kamar daga sama ya ji ta ce, haka zalika ni ma ina ƙaunarka sosai yaya Yarima, wallahi da dukkanin zuciyata nake son ka. Bisan san da ya saita bakin shi da nata ya haɗa su wuri guda ba. Ya hauyi mata wani irin kisin da take jin shi tamkar za ta zauce. Daga nan kuma sai kiɗan nasa ya sauya salo. Ya hau aika mata saƙonni masu wuyar faɗi. Tun yana yi ba ta mayarwa har dai ta sadaka ta fara mayar da martani. Sun rayu da ransu cike da ƙaunar juna. Sun shayar da junansu zuma ba tare da ya wahalar da kanshi ba, ba tare da ita kanta ya wahalar da ita ba. Shi da kanshi ya gyara ta sannan suka kwanta bacci cike da farin ciki da nishaɗi. Da asuba ya tada ta, da kyar ta iya tashi saboda baccin da yake idanta. Shi ya nufi masallaci, ita kuma ya barta tana alwala. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safiya dangin amarya suka shigo ɓangaren ta. Hafsa ce gaba da wasu daga cikin dangin Indo. Ita kam Salbiya ta ce ba za ta iya shigowa gidan diyarta ba. Tana can masaukin su ita da wasu daga cikin mutanensu. Hafsa da kanta ta ciro mu Gimbiya Sa'adiya kayan da za ta saka saboda walimar da za a yi da safe. An jima da yamma kuma za a sake yin wata. Wani irin material ne mai cike da duwatsu masu kyau, sai alkibba mai tsada. Babu wata kwalliya a fuskan amma ta sha kyau har ta gaji. Daga nan suka ranka filin walima. A nan Gimbiya Sa'adiya ta ga ƙauna iya ƙauna daga wurin Fulani Maryama. Ta nuna mata gata tamkar yadda ta cikinta. Da ƙarfe 1:30 na rana aka gama. Sannan ana yin la'asar kuma ta canza wani dressing ɗin suka nufi fada, inda za a yi wani sabon shagali. Ta safanta mata ce, ta yanzu kuwa ta dukan kowa ce. Wasu irin ƙayatattun kujeru ne aka ware mai Rima da Gimbiya suka zauna. Mai martaba ya bayanin godiya da kuma murna, sai fatan kowa ya koma gidan shi lafiya. Da daddare mai martaba ya nema Hafsa da Yarima Bukar, yi musu nasiha sosai, sannan yi mishi faɗa game da uwani. Shi kanshi ya yi nadama a yanzu, domin ko ya gano cewa duk wani tuggun da ake daga uwani ne. Inda a ce babu ita, da tuni Jidda da Hafsa sun shirya. Don haka yau mai martaba alƙawarin zai mata gargaɗi na ƙarshe. Idan har bata canza halinta ba, da kanshi zai sauwaƙe mata. Haka ne ke son ji, sai batun Jidda. Dan Allah Bukar ka kula da ita sosai. Ka ga marainiya ce, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah ka kula da iyalinka, ka daina zaluntar su. Wallahi dukan abin da kake yi babu wanda baya dawo mini. Kai ba yaro ba ne ba, ka san abin da kake yi. Dan haka baka buƙatar na sanar da kai me za ka yi. Sai dai kawai ka sani cewa Allah yana ganin ka. Ga amanar Jidda nan Hafsa, kin ga yanzu ta zama larura. A daina tuna abin da ya wuce. Na tabbata yanzu ita kanta ta ga kina kula da ita, dole za ta bi ki ku zauna lafiya. Ku ci gaba da haƙuri da junanku. Ita kuma uwani idan Hafsa ta daina ba kai tsaye ki zo ki faɗa mini, na san maganinta. Nasiha sosai mai martaba ya musu, sannan suka miƙe suka koma ɓangaren su. Shaye-shaye dai kam zai yi wuya ya bar su, domin kuwa abin ya zama masa jiki. Amma kam ya ƙudura a ran shi zai ci gaba da kyautata ma iyalin shi. Sosai yana dama a ran shi. Gimbiya Sa'adiya in ban da shagwaba babu abin da take yi. Shi ko sai famar ririta ta yake yi. Abu kaɗan ya tambaye ta lafiya, nan kuwa tsaba shagwaba ne kawai. Bayan shekara 8. Abin mamaki, a cikin shekarar nan Gimbiya Sa'adiya ta tara zuri'a, domin kuwa haihuwar ta 4, yara 5, saboda haihuwar ta ta farko tagwaye ne. Kamar za ta yi kuka ta ce, dan Allah ya yari maka kace min a'a, ka taimaka mini mu je a cire cikin nan, wallahi ba zan iya ba ni kam. Bakin ta ya kama ya murje har sai da ta saki ya ƙara. Ji wani kuma salon mugunta dan Allah, ni fa da gaske nake, gaskiya ba zan iya ba. Ko fa yayi Sadiq ban yi ba kuma wai wani ciki. Cikin dakewa ya ce, ki daina faɗin haka gimbiyata. Allah ne baki cikin shi zai baki yanda zaki da su. Ki tuna cewa wasu na can suna nema amma ba su samu ba. Ga dai yayi Bukar can, har yanzu shiru har ma sun haƙura. Me zai hana mu gode wa Allah da wannan karamcin da ya mana? Yanzu ina Sadiq din yake? Ba yana wurin Hassana da Husna suna wasan su ba? Kin ga ai sai ki gode wa Allah da ya baki masu rena. Shiru tai tana gaskata maganar shi, haka ne yaya. Allah ya raba ni da shi lafiya to. Yau ko kefa matata kuma gimbiyata. Yanzu dai me zan samu kafin in fita? Bakinta ta dora a nashi, duk ya sakankance tana kisan ɗin shi. Yaji ta cije mishi leɓe a hankali, sannan ta janye fuskarta tana dariya. Na rama murje min bakin da kai. Ta koma bedroom ɗinta da gudu ta rufe. Ta bar shi sai dariya yake mata sannan ya fice. Zama dai a bakin gado tana leƙen shi ta windo, sai wani irin ƙaunar mijinta ta ji tana daɗa shiga zuciyarta. Watan su 10 cif da aure ta haifi twins ɗinta duka mata, kyawawa masu kama da ita. Su ne Husna da Hassana. Suna da shekara 2 ta haifi Ahmad, bayan wata shekara 2 ta haifi Aisha. Daga Aisha ta haifi Sadiq.
Yanzu kuma ta je asibiti an tabbatar mata cewa tana da juna biyu. Ta shafi cikinta cike da ƙauna ta ce, "Ina ƙaunar ku zuri'ata. Allah ya raya min ku ya albarkace ku. Allah ya bar da mijina har ƙarshen rayuwarmu." A gadin ya sami yaran shi su duka biyar sun yi grouping kansu. Nan Hassana da Husna sun hau lilo da Sadiq. Sai can kuma Aisha da Ahmad zaune kan kujera irin mai bancin nan suna karatu. Yarima Abu Sufyan ya kalle su sai ji wata irin ƙaunar ta shige shi. Ya matsa kusa da su Husna da sauran suka shige jikin shi. Sadiq sai yare yake yana dariya. Sai da Yarima Abu Sufyan ya ɗauke shi sannan ya koma wurin su Aisha. "Yaran albarka, karatu ake yi ko?" Husna ta kukkaɓe fuska. "Wayyo Daddy, mu baka ce mana yaran albarka ba. Kuma muna yin karatu ai, mummy ce ta ba mu rainan Sadiq." Dafa mata kai ya ce, "Yaran albarka ne ai ku dukanku. A ci gaba da karatu sosai, Allah ya muku albarka." "Amin Daddy, idan ne na ɗaya this time, ai za ka kai ni gidan su mummy wurin mama da gogo in yi hutu ko?" Husna ta faɗa tana murmushi. "Insha Allah kuwa. Ku dai ci gaba da karatu kuma yadda hankalinku. Ke da Husna zan kai ku ku yi hutu. Aisha da Ahmad kuma in kai su wurin Ammi Hafsa." "Yay, we love you Daddy," suka faɗa su duka haɗe da shigewa jikin shi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Gimbiya Sa'adiya. Da fatan darasin da muka tsinta a cikin su yi mana amfani, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Zan yi amfani da wannan dama kamar yadda na saba in yi godiya ta musamman ga marubuciyar wannan labari da ta ba mu damar karanta shi a cikin wannan gida. Haka zalika kuɗi da aka ware mata na kyautar gasa na aika su gare ta a ɗazu kuma ta yi godiya sosai domin bata tsammace su ba. Bayan haka a yau na fara tutturawa dukkan 'yan tsakar gida da na tabbatar da cewa su ne suka ci nasara a gasa kuɗaɗensu na gasa. Domin abin ya zama a buɗe domin fidda kaina daga zargi. Ka san lamari na kuɗin jama'a da aka ce kana tarawa domin ka bayar da su ga jama'a. Kai a matsayinka na ɗan saƙo sai ka yi komai da taka tsantsan domin ka fidda zargi daga zuciyar kowa. Hakan yasa bayan na bi duk wannan matakai na kaffa kaffa na tabbatar da cewa waɗanda suka yi nasara su ne nake magana da su. Na tura musu kuɗaɗensu. Na so kowannen su yi min rekod da muryarsa, ya yi bayani na godiya da sunansa da adadin kuɗin da aka tura masa. To amma kuma sai na samu wani ƙalubale daga wata baiwa Allah wacce ta kasance mata aure ce. Ta bayyana min cewa jin muryarta a tsakar gida kamar zai iya zama matsala gare ta a gurin mijinta. To hakan yasa ne wani tunani cewa duk wanda na tura wannan kuɗi ba sai ya wannan rekod ba. Su kuma gurin da suka bani number sai su rubutu na bayanin godiya cewa sun samu saƙon su. Hakan ma ina ganin ya wadatar. Ganin cewa kuɗin ba su wani kai sun kawo ba, da har sai mutum ya fito ya fidda muryarsa ko da baya so, ya gaya duniya cewa an masa kyautar 6,000 yana godiya. Baya ga kyautar kek da material da Nasrin ta samu, haka zalika akwai wata 'yar uwa mai suna Hauwa Abubakar. Tun a farkon labari ta kyautar cake stand ga duk wacce ta ci kyauta ta zama ita ce na ɗaya, ta samu kuma wannan kek. To ita kuma za ta ba da abin ɗora kek ɗin, wanda kuma sai na sha'afa ban faɗa ba, sai a yau take tunasar da ni. Da fatan za ta yi mana afuwa. Kuma ina mai sanar da Nasrin cewa bayan kuɗi 30,000 ta sami kek da material da kuma abin ɗora kek ɗin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Ba zan tsawaita da jawabi ba domin ganin dare yayi. Da yadda Allah idan saƙon kowa ya je gare sa, za ku ji bayanin yadda saƙo ya isa ga kowa. Idan ma da wani akasi da aka samu wanda ba ma fata duka za ku ji da yadda Allah. Kuma kada ku yi nisa kamar yadda aka saba, ba za mu ɗauki wani dogon lokaci ba, za mu ɗora da wani sabon labarin. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida kamar yadda kuka saba, tare da ni naku Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.